Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hakan Mahmud ya yi kamar yadda malamin ya umarce sa da ya yi, daga nan ya ba shi wasu addu'o'i. Ya ce ya ringa yi a koda yaushe, sannan ya yawaita yin istighfari, sadaka da neman yardar Allah a kowane lokaci. Washegari malamin ya haɗa wa Mahmud magunguna na Islamic medicine tare da ba shi wata jarka da ke cike da ruwan rubutu, ya masa bayanin yadda zai na amfani da su. Sosai Mahmud ya ji daɗin al'amarin, har ma ya rasa da me zai saka wa malamin. Banki ya tafi ya je ya ciro kuɗi kusan 200,000 naira ya kawo ya ba shi. Amma fir ya ƙi karɓa, sun yi sun yi ya karɓa ya ƙi. Mahmud kamar zai yi kuka domin gani ya kamar in bai karɓa ba tamkar wani nauyi ne a kansa. Da ya ga sun dage ne shi ne ya karɓi 20,000, ya ce ya isa, Allah ya sa a dace ya kuma ba da sa'a. Ya ce da Mahmud ɗin shi ba shi da matsala da kuɗi, amma zai iya ya bayar da sadakar kuɗin ga ko ma wane ne in ya ga mai shi na da buƙata. Godiya Mahmud ya yi kamar su yi wa malamin rumfa, suka masa sallama suka fito da niyyar tafiya. Taxi suka tara suka hau, tun a cikin unguwa suka samu, da yake cikin unguwa ne sai suke tafiya a hankali. Wani gida suka wuce dab da za su fita a unguwar. Ginin ƙasa duk ya lalace ma, katangar gidan ruwa duk ya wanke ta, ta dawo 'yar guntuwa, har kana hango abin da ke faruwa a cikin gidan. Ƙofar gidan ma da wani tsohon buhu aka tare shi, daga shi kuwa babu komai. A cikin 'yan sakanni Mahmud ya gama karanto fasalin gidan, take kuwa zuciyarsa ta karye. Tausayin wahalar da al'umma suke ciki duk ya bi ya cika masa zuciya. Gaba kaɗan sai ya ga wata yarinya da ba za ta wuce 10 to 11 years ba, kayan jikinta kuwa ko goge takalmansa aka ce za a yi da su sai ya hana a yi, balle har su kasance a jikin mutum. Tsabar yadda ta yi da ta koɗe da datti suka cika su, ko gane zanin zanen da kyau ma ba a yi. Ko gane zanen zanin da kyau ma ba a yi. Durƙushe take tana kwasar wani farin abu a ƙasa, hankalinta duk ya bi ya tashi. Tana yi tana waiwaye, ga dukkan alamu ba da saninta ba ya kuskure ya zube. Mahmud dakatar da direban taxi ɗin ya bayan sun wuce yarinyar kaɗan. Amma kafin Mahmud ya yi yunƙurin fitowa har wata mata ta fito ta iso inda yarinyar take. Tsugunne tana masifa, ita ma ta tsuguna tana taya ta kwasar abin. A hankali ya tako ya iso kusa da su, ba su ma lura da shi ba, hakan ya sa wannan matar ba ta dakata da masifar da take yi ba. Amma ba da hayaniya take yi ba, tana yi ne yadda yarinyar kaɗai za ta ji ta. Sai ko Mahmud da ya musu laɓe. Ji ya yi matar na faɗin, "Yanzu fi sabilillahi Mairam ba za ki dinga kulawa ba, a kullum magana ɗaya kike son in yi ta maimaita miki, ke ko duba yanayin da aka samu ɗan kuɗin nan baki ba kika zo kika zubar da alaban nan, yanzu dan Allah a ina kike so mu shiga mu samu kuɗin da za a siyi wani? Ga yara duk yunwa ta bi ta ishe su, ba don albarkacin surfen nan da matar Yakubu ta kawo ba ma da yau Allah ne kaɗai ya san yadda za mu kasance. Kuma muna murna za mu samu abin taɓawa sai ki zo kuma ki zubar." A hankali Mahmud ya ƙaraso kusa da su, tsabar yadda ya ji tausayinsu har idanun shi na tsatstsafo da ruwan hawaye. Amma bai bari sun sauko ba, kawai ya dinga faɗin alhamdulillah a zuciyarsa da rufin asirin da Allah ya musu. Haƙiƙa rayuwar bil'adama ma aya ce babba. Yanda damuwoyin junanmu suka bambanta, kowa da kalar tashi damuwar. Kamar shi yanzu yanda Allah ya rufa masa asiri ta kowane ɓangare, ba shi da matsala da komai. Sai kawai ya jarabce shi da durƙushewar wani sashi na jikin shi, wanda hakan ya matuƙar ɗaga mishi hankali, balle waɗannan. Ya za su ji da damuwarsu ta kasance a kan rayuwa ce gaba ɗayanta? Haƙiƙa Allah buwayi ne gagara misali, domin shi ne ya yi alƙawarin jarabtar kowa daga cikin mutane, har ma da aljanu da kowane irin al'amari, sai dai fatan Allah ya sassauta mana ya kuma ba mu ikon cin jarabawa. A daidai lokacin da ya iso kansu ya tsaya, sai ya ga sun ma gama kwashewa, sauran wanda ya gauraya da ƙasar ne suke sake kwasa. Da sauri ya ce, "A'a inna, wannan ai ƙasa ce ta rage." Bata ɗago ta ga me ya yi mata maganar ba.
Ta bashi amsa da faɗin, "Ƙyale ni yaro, in ban kwashe duka ba ɗan waken ba isar yaran zai yi ba, hakan ma ɗaya za a ci ballantana kuma ya gaza hakan. Hakan ma da ya za a ci ballantana kuma ya gaza hakan." Mahmud cikin tsananin mamaki ya ce, "Wai kina nufin wannan abin abinci za a yi da shi, inna?" Sai wannan karon matar ta dakata da kwasar abin da take yi, ta ɗago jin tambayar ya yi mata kamar ta rainin hankali. Tana miƙewa ta gan shi tsaye kusa da ita, ga wasu su biyu ma tsaye a bayan shi. Ita tsoro ma ya bata, don yadda ta gan shi take tsoro ya tsarga mata a zuci. Hannun ‘yarta ta kama ta yi baya kaɗan, sannan ta juya suka nufi gidansu da saurin gaske. Wannan gidan da Mahmud ya gani ɗazun nan ya ga suna shiga. Shi ma sai ya biyo su a baya, amma kafin ma ya iso har sun shige ciki abinsu. Tsayawa suka yi suna ɗan dube-dube, can suka hango wani matashin saurayi da ba zai wuce shekara 20 ba yana kallon su daga ɗan nesa kaɗan. Hannu Mahmud ya masa, sai kuwa ya taho da sauri kamar dama jira yake su kira shi. Yana isowa ya gaida su, suka amsa, sannan Mahmud ya tambayi sunan shi. Matashin ya ce sunan shi. Matashin mai suna Rabi'u. Matashin ya ce, "Sunana Rabi'u." Mahmud ne ya ce, "Yawwa Rabi'u, don Allah ko za ka mana magana da mai gidan nan?" Matashin mai suna Rabi'u ya ce, "Allah sarki, ai mai gidan ya kwana 2 da rasuwa. Matarsa da 'ya'yansa ne kaɗai suke rayuwa a gidan." Tausayin mutanen ne ya sake shiga dukkanin zuciyoyinsu, har direban taxi ɗin. Bayani Mahmud ya wa Rabi'u akan abin da ke tafe da su, nan take kuwa farin ciki ya baibaye ilahirin fuskar Rabi'u. Ya fara yi musu godiya. Tun ma bai tabbatar da gaskiyar lamarin ba, shiga gidan Rabi'u ya yi. Ya wa matar gidan bayani, wanda da ƙyar ta amince da batun da Rabi'un ya zo mata da shi. Domin ita rayuwar yanzu tsoro yake bata. Mutane sam babu tsoron Allah a zukatansu, da yawansu ba sa taimako saboda Allah, sai don su cuce ka ko don wani abu daban. Ita kuwa da take ta fama tana lallaɓa rayuwarta da 'yan yaranta guda huɗu, sam ba ta son wata sabuwar fitina ta ɓullo musu. Da ƙyar Rabi'u ya shawo kanta ta yarda ta amince da su Mahmud ɗin, sannan Rabi'u ya koma ya musu iso. Su Mahmud ba su tsinke da al'amarin matar ba har sai da suka sanya kawunansu a cikin gidan, inda suka ga komai kamar ba inda ɗan adam ke rayuwa ba. Babu komai da zai burge mutum a cikin gidan face tarkace da tsummokara. Mahmud sosai ya tausaya musu, jikinsa ya yi sanyi ƙalau. Rabi'u ne da kansa ya je ya janyo wata ruɓaɓɓiyar tabarma ya shimfiɗa musu, suka zauna a kai. Ganin yanayin matar ne ya sa Umar ya yi mata bayani a bayyane cewa ta saki jikinta, kar ta ji tsoro. Sadaka suka kawo musu, ba cutar da su za su yi ba. Amma in ta ga kamar ba ta yarda da su ba har yanzu, tana iya musu bayani sai su koma inda suka fito. Rabi'u ne ya saurin tarar maganar da faɗin, "A'a, ai ba za a yi haka ba. Na riga na yi mata bayani ɗazun ai kuma ta fahimta." Mahmud kam shiru ya yi yana sauraron su, ya riga da ya sa wa ransa cewa zai taimaka musu cikin abin da Allah ya hore masa. So ko matar nan za ta na dukansa tana korarsa ne, ba zai fasa ba. Kuɗi masu yawa Mahmud ya ciro ya miƙa wa Umar, shi kuma ya ba wa Rabi'u ya ce ya nemo masu gyara su ɗan ƙara tsayin katangar gidan saboda rufin asirin masu gidan. Sannan ya ciro wani kuɗin da malam ya ƙi karɓa ya miƙa wa matar ya ce wannan sadaka ce, ta dinga siya wa yaran abinci mai kyau suna ci, ba irin wannan ba. Sannan kuma tana siya musu omo da sabulu suna yin wanki a kan lokaci. Ya ce kar ta damu da ƙarewar kuɗin, insha Allahu zai dawo ba da daɗewa ba ya sake duba su. Kuka matar ta saki tare da godiya, ta ɗago kuɗin ta riƙe a hannunta. Hawayenta na sauka a kansu yayin da yaranta duk suka matso suka yi jigum a gefenta suna kallon ta. Tun bayan rasuwar mai gidanta, yau ce rana ta biyu da wasu suka dube su da fuskar rahama. In ka ɗauke masu ba su zakkar abinci na kowace shekara idan lokacin sallar azumi ya yi. Rabi'u ne mutum na farko da ya taimake su kuma yake kan taimaka musu a duk lokacin da ya samu dama. Domin har yau bai taɓa fasa taimaka musu ba. A duk lokacin da ya samu canji yakan kawo musu kuɗi, wataran har ledar taliya yakan siyo ya kawo musu ya ce su dafa su ci. Ran da hakan bai samu ba kuwa yakan ba su har ₦100 ya ce su sayi wani abun da shi. A tarihin rayuwarsu ba za su taɓa mantawa da Rabi'u ba. Na biyunsa shi ne yau da waɗannan bayin Allah suka zo suka taimaka musu. Cikin kuka take ta jero musu addu'a, "Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Ya haskaka rayuwarku, Allah ya sa ku gama da duniya lafiya kamar yadda kuka ji ƙanmu kuka taimake mu, Allah Ubangiji ya ji ƙanku kuma ya Da amin kawai suke ta amsawa. Sai da suka miƙe za su tafi ne sannan Mahmud ya kalli yarinyar da ya ji ɗazun mahaifiyarta ta kira ta da sunan Meram, ya ce, "Mamana, ana zuwa makaranta kuwa?" Sai da ta juya ta kalli bayanta don ganin ko da wa yake maganar. Ganin saitinta yake kallo, sai ta ga babu kowa a gurin illa ita kaɗai. Da kai ta amsa alamar a'a. "Islamiyya fa?" ya sake tambayar ta. Nan ma ta ƙara jijjiga masa kanta, wanda manufar amsar duk ya ba da ma'ana ɗaya. "Me yasa haka to?" Ya yi maganar tare da ya yi maganar. Kafin Maryam ta yi magana sai mahaifiyarta ta riga ta yi magana da faɗin, "Kai ya ɗan nan, abincin da za a ci ma da ya ake samu, gagarar mu yake yi, ballantana har a samu kuɗin biyan makaranta. Wannan da kake gani," ta nuna Rabi'u. Sannan ta ci gaba da faɗin, "Shi kaɗai ya san damuwarmu, ya san halin da muke ciki. Shi ne a kullum yake da burin ya gama makaranta domin ya samu abin yi. Ni ma kuma shi ɗin nake wa addu'a ya samu ya gama, ko da ba zai taimaka mana a gaba ba ma. Ba zan ji haushi ba ko kaɗan, domin wanda ya yi a baya ma kaɗai ya isa. Hakan ma ya isa. Ya sa na yi ta masa fatan alkhairi har ƙarshen rayuwarsa. Domin Rabi'u mutum ne, yaro ne shi amma mai zuciyar manya. Burina in ga Rabi'u ya samu abin da yake so, amma in ba shi ba mu kam ai tamu rayuwar daban take. Ba wai don ban damu da rashin karatun yaran ba ne, a'a. Kawai dai ina ga kamar mu ɗin haka Allah ya so ganin mu, shi ya sa ya yo mu daban. Ka ga kuwa ai ba za mu yi shishshigi wa lamarin Ubangiji ba." "Haka ne kam Inna, amma ai ba a yanke ƙauna da rahamar Ubangiji. Domin idan ya so a kowane lokaci yakan iya sauya ma rayuwa. Kuma kin ga zama hakan ba ilimi ai babu daɗi. Duk da Allah ne da kansa ya halicci mutane iri daban-daban, amma kin ga ta ɓangaren neman ilimi bai bambanta mu ba, ya ce ne kowa ya nemi ilimi. Amma ba komai, na fahimta sosai. Yanzu muna kan hanya ne, da izinin Allah zan sake dawowa kwana kusa in saka mamana a makaranta." Ya dube ta ya ce, "Ko ba kya so?" Da murnar da ta buɗe baki ta ce, "Ina so. Yauwa mamana, sai na dawo ko?" Ya faɗa tare da juyawa suka nufi hanyar fita. Matar ta sake zuba musu ruwan albarka da godiya har suka ɓace wa ganinta. Rabi'u ne ya raka su har gurin motarsu, wanda a nan Mahmud ya ciro card ɗin shi ya bashi, ya ce zai iya neman sa idan ana da buƙatar wani abu kafin ya dawo ɗin, ko kuma idan kuɗin da ya bashi suka gaza yin aikin, ya ce ya kira shi. Sannan ya ƙara ciro 10,000 ya ba wa Rabi'un, ya ce wannan nashi ne, ya riƙe a gurin shi. Rabi'u ma godiya ya yi. Yana ɗaga musu hannu har motar ta yi nisa ya daina hango su. Katin ya tsaya yana kallo, a ransa yake tunanin dama ashe har yanzu akwai irin mutanen nan ne a duniya. Lallai kuwa Allah ya yi gaskiya, haƙuri na da riba wata rana. Ga shi yau haƙurin Inna ya yi mata rana. Allah Ubangiji ya saka musu da gidan aljanna, ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Ya ƙarashe da faɗin hakan. Mahmud tasha suka zarce suka nemi motar zuwa Kano shi da Umar. Gidan kakarsa Alhaji Muhammad ya nema. Alhaji Muhammad ba ƙaramin farin ciki ya da zuwan jikan nashi ba, haka ma matarsa, sosai suka rinƙa nan da shi kamar su goya shi. Mahmud kansa ya ji daɗin hakan, har ma yake ji a ransa da ma tun farko a gurin kakan nasa ya tashi da ya fi masa. Yanzu ma ji yake kamar kar ya tafi, ba don ya baro aikin shi da kuma matarsa ba, da babu abin da zai sa shi komawa Lagos. Gidan 'yan uwan Anty kaf sai da ya zaga ya gaida su, kowa na farin ciki da ganin shi. Musamman ma da shi ɗin suka ga sam bai yi halin 'yar uwar tasu ba. Hakan ya sa suka ƙara son shi fiye ma da mahaifiyar tashi. Kwanansa 2 suka wuce ƙauye gurin danginsu na can, wato 'yan uwan mahaifinsa. Nan ma haka suka yi ta hidima da shi, kowa na tambayarsa iyalan shi da iyayensa. Kafin ya tafi sai da ya bi ya raba musu kuɗi 100K ma dukkansu mazan, da yake lokacin damina ne, sai ya ce su yi aikin gona da shi. Hakan da ya yi ba ƙaramin farin ciki ya sanya zukatansu ba, nan kam bai kwana ba a ranar suka wuce. Kuma ko tsaraba ƙin karɓa ya yi, ya ce ba gida suka yi ba tukunna, kuma kayan zai zame musu damuwa ne tunda motar haya suke hawa. Ƙarfe 4 na yamma suka baro ƙauyen suka dawo Kano. Da ƙyar suka samu flight ɗin da zai sauka a Lagos da daren ranar, don haka suka je suka gabatar da sallolinsu kafin nan. Ƙarfe 11 PM suka sauka a cikin garin Lagos. Ganin dare ya riga ya sa suka wuce gidan Mahmud suka kwana a can. Sai washegari da safe suka shirya suka fita a tare. Inda Mahmud ke jan motar, Umar na gefensa.
Da yake ma already Tima ta san da dawowar shi, so tun da wuri ta gama haɗa kayanta. Suna zuwa ba wani ɓata lokaci ta bi mijinta suka wuce gidansu. Amma zuciyarta cike da kewar matar Umar da yaranta, musamman ma Little Amal. Little Amal. A ranar Mahmud bai je ko'ina ba, a cikin gidansu ya wuni, da yake ma ranar ta kama ranar Asabar ce. Shi ya sa ma bai fitan ba sai da aka yi sallar azahar kafin ya fita. Ya je masallaci ya sallah, daga nan ya wuce gidan mahaifinsa. Washegari kuwa tun da sassafe suka tattaro inner wears ɗinsu gaba ɗaya waɗanda ba sa sawa a laundry machine suka wanke a tare. Tima na ta yi masa dariya wai bai iya wanki ba, ita ma ba wani iyawa ta yi ba. Amma yadda ta ga Mahmud ɗin ke yi sai yake ba ta dariya, shi ya sa take ganin kamar ta fi shi iyawa. Kasuwa suka shirya suka tafi bayan sun gama wankin, suka yo siyayya niki-niki, tarkacen kayan abinci. Dangin su stock fish, ice fish, naman kaza da na ƙaramar dabba, crayfish, ganyen su ugu, tarkacen fruit da sauran kaya dai da yawa suka siyo. A tare suka shiga kicin suka adana komai a inda ya dace, na sawa a fridge suka saka, na ajiyewa, haka duk suka adana abinsu. Fruit salad Tima ta haɗa musu mai daɗi suka sha a ranar, wanda shi kaɗai da suka sha ba su ƙara neman abinci ba har suka yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.